Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ranki daɗe, ina sauraron ki.
Da rago da rogo, ni a gurina duk abu ɗaya ne, ba su da wani bambanci. Wajibi ne idan kana so burinka ya cika, dole sai ka zama jajirtacce. Faɗuwa ƙasa ba ita bace take nuna cewa an yi nasara da kai ba. Ƙara azama za ka yi ka miƙe.
Ranki daɗe, ko da na karaya, ke ce kike ƙara min ƙaimi. Amma a wannan lokacin ya zama dole na karaya fiye da yadda yake zato. Saboda menene ya saura? Tunda Umar Hashim ya yi nasara a kanmu, an kuma ture a sosai guri ɗaya, sannan kuma za a sauke mu daga kan mukamanmu.
A tsarin rayuwa da kuma tsarin da ya fi zama ingantacce, duk wanda yake kan gaskiya to a kullum shine a sama. Wannan dalilin shi yake sa Umar Hashim yake samun galaba a kanmu. Amma kuma idan muka gurɓata shi kuma fa?
Ranke daɗe, ina so ki sani a hanya ɗoɗar.
Duk wanda ya tsayar da sallan farilla, yake nafila, yake kuma tsayuwar dare, kuma sannan yana azzakar, to zuciyarsa za ta koyi gaskiya da kuma amana. Sannan baya kwana da kowa kuma baya tashi da kowa. To ta yaya makircin masu makirci zai ci masa? Don haka wannan ɗabi'un girma ne, sai mun fara raba shi da su tukunna.
Izar so.
Kusan cewa Jibrin da Hajiya Nafisa za su ci gaba da ƙulla wa Umar Hashim sharri. A bayan ba ku manta ba, sun ƙulla mai sharri daban-daban inda ya dinga tsallake su, yana tsallake tarakunansu. Yanzu ko za su yi nasara? A gefe guda kuma idan muka koma, wannan ita ce Karima, wannan shine Umar Hashim jarumin shirin tare da jaruma Karima. Shin ko kun kalli cewa wata soyayya ta ɗanɗarsa a zuciyarsu wacce tun a baya mun san da ita? A lokacin da mai girma Matawalle yake yi wa Umar Hashim magana cewa fitar da matar da zai aura, a wannan lokaci Karima ta faɗo mai a cikin ransa. Haka za lokacin da babarsa a ƙauyensu take mai magana cewa ya fitar da budurwa, shi ma ya tuno da Karima a cikin zuciyarsa. Karima ita ce masoyiyarsa wacce take tare da shi ko cikin daɗi ko mai wuya. Amma idan ba ku manta ba, a gefe akwai Nana. Shin ya abin zai kasance idan ya ce wa mai girman Matawalle ita yake so Karima? Ya Nana? Nan kuma ma'aikata ce wacce kowa ya dawo bakin aikinsa, kasancewar Hajiya Nafisa mai izza, duk izzarta da wani jin kanta da waye duk ta sauke shi, ta je ta ba Umar Hashim haƙuri, inda ya amince har ya dawo bakin aikinsa tare da ma'aikatansa wanda suke ƙarƙashin ofishinsa, wanda suka yi bore bayan ya ajiye aiki. In kun kalli wannan hoton za ku ga kowa yana hada-hadarsa cikin farin ciki da annashuwa, inda ita kuma girman Hajiya Nafisa ya faɗi kamar buhun ƙarago, inda Hajiya Sara take gaya wa Hajiya Nafisa, yanzu fa girman ki ya zube. Take cewa to shikenan, ni yanzu na koma Jani Talau kenan. Tabbas ta koma Jani Talau mai sauraro, saboda ita ta sa ta je ta ba da haƙuri, kuma ta zo ta gaya mata cewa ta ba ta haƙuri kuma girman ta ya zube, amma har yanzu bata gano ba ita na ta rashin basiras. Waɗannan ma'aikata da kuke gani ma'aikata ne ɗaruruwa wanda suke ci a ƙarƙashin ma'aikatar Matawalle ta shinkafa. Matawalle ya kasance ɗan kasuwa babba mai kuɗi, mai ji da izza da kuma iko. Ya kasance baya son mai da hannun kyauta baya kuma baya son raini, amma akwai mutunta mutane, akwai kuma kyauta, akwai taimako, inda ike so ya haɗa auren Hajiya Nafisa da Umar Hashim su kasance an yi shi tare har da nasa. Shin ya kuke gani idan Hajiya Sara ta san cewa mai girma Matawalle zai ƙara aure? Hakan ba zai mata daɗi ba.
Mun gode.
Kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.